Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na Ku Karkaɗa Kunnuwanku Ku Sha Labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyan nan ta sarki buwayi gagara misali, domin zaƙulo muku rahotanni iri daban-daban. 'Yan kasuwar Sabon Gari a Faransa sun haɗa kai da gwiwa sakamakon wata shara da ta baƙunce su tsawon kwanaki.
An gyara cikin kasuwa kuma an zo kan titi kuma an kashe hanya.
Hannu ɗayan nan magashi ba a bi, sai dai wanwai ake bi.
Al'ummar Dabar Kwari sun yi kira ga mahukunta da su taimaka su kawo musu ɗauki sakamakon wata ƙasaitacciyar zaizayar ƙasa da take addabar su.
Tsakani da Allah, yanzu in ba jaki aka ɗauko kaya sannan kuma babur ya ɗauka ya tafi kasuwa, haka muke yi.
Haka kuma muna nan da ci gaban rahoton al'adar auren Shuwa Arab gwanayen ƙamshi da iya girki.
Za a kira ango shi ma da abokanansa, amarya ita ma da ƙawayenta, sai a kawo tukunya, za a sa gari kamar yadda ake tuka tuwo.
A dai an gara shirin namu akwai rahoto akan harshen laka ko harshen lau.
Don haka ku ba shi da hanyar rubutu, ba shi da hanyar karatu, ba a amfani da shi a rediyo da talabijin, balantana a jarida.
Kai har ma da rahoton nan na da so samu ne, da kuma rahoton tukwicin mai sauraro da ƙarin wasu rahotannin da a cikin angarar shirin namu. Sunana Salisu Husainu Usman, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu. Kai tsaye bari mu kwance bakin angarar shirin namu da yadda wasu daga cikin dattijai a ƙasar nan ke cewa ba fa za su mutu ba sai kwanansu ya ƙare. Shin ko me yayi zafi?
Mu dattijai, wahalar da shugabanninmu suka tsoma mu ciki, ba za mu mutu ban Allah duniya dan manzon Allah ya kwanan mu ya kare. Buhun shinkafa wannan 100 kilo ₦100 ake sai dai a nan birnin Kano. Mu a can Lagos, lokacin ina Lagos ina tuka mota trailer, abinda muke sayar da ₦30. Gwamnatin Buhari yana so jama'a, ba wai wani dogon lokaci ba. Nama kaɗai har na kaza muke ci, ba ruwanmu da wani wai naman sa. Yanzu kai abincin ma ba ka gani ba balle ka ci. Ka kwana da yunwa, ka kwana da yunwa.
To mu dai da ta ba abin da mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da dai hukuma gwamnati take so ta gani, an rage yawan mu.
Kusuwa.
Mu dattawa mu tafi domin ya dattawa ma, saboda haka aka yi making ɗin rayuwa ta zamanto so difficult, muna shan wahala. Abin da za ka kai bakinka na salati babu shi, in ma akwai shi ɗin ba za ka iya samu ba. Kuma abin da kake gani yake faruwa a ƙasar nan, babu plan, ba a yi wa matasa plan ba. Sanda muke yara, kafin ka gama sakandare an tanadar maka da aikin yi, ballantana ce ka gama jami'a. Kana gama jami'an nan ga mota nan tana jiran ka. Gwamnati ta yi mana gata.
To ai dama wuya ba ta kisa har sai kwana ya ƙare. Mai sauraro, zo mi a ran hannu mu je Marmara Dabar Kwari da ke a can ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda al'ummar garin ke ci gaba da kiran mahukuntansu da su taimaka musu da gyaran hanyoyin shiga garin nasu sakamakon wata ƙasaitacciyar zaizayar ƙasa da take addabar su. Ga dai al'ummar garin da kiran nasu.
Ina so in daɗa sanarwa da ɗan majalisar mu na tarayya da wakilin Warawa. Dole da taimaka zo ga ƙasar nan tamu da take zaizaya ƙasa. Da ya taimaka mana da gyaranta. Shi muke roƙo a gurinsa, dole do annabi.
Ina aka gyara wannan zaizayar ƙasa? Mu nan yanzu mota a gurin mu ba dama ta to ta yi go. Yanzu abin da babur ɗin ma da ke yake tafiya yanzu, ka ga yanzu mu ɗin nan gahi tsakani da Allah, yanzu in ba jaki aka ɗauko kaya sannan kuma babur ya ɗauka ya tafi kasuwa, haka muke yi. Ba mai aikin mu akwai Dawakin Kudu ba ne bi mu na ma'aikata dai wanda yake da rake da hinkafa da albasa, alkama, menene, ko alkama nan ba fi mu ba, amma ya kaga mu ba mu yadda mu je a ɗauko a jaki sannan a kawo a zuwa duk ina za ka yi.
Kenan babu farashi, ba kwa cin ribar.
Ina za mu ci? Yan safara ya su dinga cewa waɗanda za su saya a guma ya ce ba hanya, ba hanya, kullum ba hanya muke. In karan muka yi mota ba za ta yi gaba.
Ya dai makura. Ka gani iya nan da kana abin da ya kai bakin kumurya.
Mutanen garin sun ce ba a fi su komai a fannin noma ba, amma saboda rashin kyan hanya da ba su da ita, dole suka zama koma baya a fannin noma.
Ƙasan nan tamu a yanzu a jihohin nan ba da za a kawo gaban ci gaba in dai ba harkar noma, kuma saboda rahin hanya tsaya wani zubin ina dan daddakile wannan tafiyar tamu ta noma, ina dan kawo mana casgaro a kai.
To da fatan mahukunta za su iya ƙoƙari don ganin an fidda a'i daga rogo. Su kuwa 'yan kasuwar Sabon Gari da ke kan titin Faransa Road sun buga wani uban tagumi sakamakon yadda aka jibge musu wani dagwalon shara wanda hakan ya hana su gudanar da kasuwancinsu. Shin koya abin yake? Ga dai 'yan kasuwar su ma da bakinsu.
Ba wani abu ne ya kawo wannan ƙalubale illa wannan shara da aka tara sakamakon rahoto ya zo an ce MD na kasuwa shi yasa a fito da wannan shara. Idan an gama fito da ita za a kwashi sharan nan da tun tana kaɗan gashi ta zo ta kashe hannu ɗaya, kuma yanzu hannu ɗayan nan ma gashi ba a bi sai dai wanwai ake bi, kuma asali ma wajen nan har kuma akwai tsofaffi da mutane suna wucewa, ana samun yawan asdan ma a wajen. To mu muna kira ga hukuma ta kwashe shara da wannan gwamnan namu mai albarka ya ji kokenmu mu matasa da kuma wannan abu da yake faruwa na azan a kawo ɗauki a kwashe mana wannan sharar.
To ai to an gyara wani gurin kuma an kashe wani gurin. An gyara cikin kasuwa kuma an zo kan titi kuma an kashe hanya. Kaga yanzu nan in ruwa ya zo ba san adadin ɓannar da zai yi ba tunda an raya wani gurin kuma an kashe wani gurin. Kaga me amfani?
To sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba sai da muka tuntuɓi babban hadimin gwamnan jihar Kano a kasuwar ta Sabon Gari, wato MD Abdul Bashir Husaini, shin ko me zai ce akan ƙorafin da mutanen nasa suke yi?
Wannan abun daga ina aka fito da ita? Ba fa tararriyan shara ce aka fito da ita ba, a'a, daga cikin kwatami wanda ruwa yake tafiya da shi, shi aka je aka yi wannan aikin. Kuma wannan aikin kasuwa aka yi wa aikin, ba wani aka yi wa ba, mu dai kanmu mu muka yi wa kanmu kasuwar aiki. To dan tsaikon ciniki misali kuma dai ba za ta hana dan hucewa ba, tunda ai akwai baran ana dan hucewa a gurin ma dai duk da haka muna ƙara ba su ba mu haɗin kai dan abun nan dan su ake yi, saboda abun namu ya zama an samu nasara. Daga REMASAB ɗin kamar motar ce sun tafi ayyuka, dan da tuni ma an kwashe ta tun a jiya.
To ai dama sai an sha wuya ake jin daɗi. Daga wannan bari mu numfasa mu je ga rahoton nan na da so samu ne. Yau ma Abubakar Sabi'u Karkasara ya gana da wasu daga cikin al'umma, inda har suke bayyana masa muradansu.
Sunana Adamu Shaibu.
Da so samu ne.
Ina so in samu kuɗi.
Ka yi me?
Na biya buƙatun na.
Me ka fi so in ka samu kuɗin nan?
Abin da na fi so in na samu kuɗin nan, ina son na aure, na samu na cimma abin manufata kawai.
Kana da budurwar ne?
Eh, ina da budurwa.
Tana son ka kuma?
Tana so na, ina son ta. Da so samu ne yanzu dai in samu kuɗi ne aure.
Sunana Muhammadu Yahaya. Da so samu ne yanzu ni yanzu aikin mota nake kuma na iya in samu mota.
Tirela?
Eh, tirela gata. In biya bukatuna na rayuwa, in aure, in samu jali, in abin nan komai dai na rayuwa in da so samu ne.
To da fatan Allah ya haɗa nema da samu. Tunda dai mai rai baya rasa motsi. Yanzu kuma sai wasu daga cikin muryoyin saƙonnin da kuke turowa tare da Aminu Ahmad Lash.
To saƙon namu na murya na wannan lokaci na fatan alkhairi ko kuma na ƙarin bayani akan rahotannin da suka gabata. A cikin shirin na karkaɗa kunnuwa ya fara ne da.
Ina muku fatan alkhairi. A rahoton da ifi jan hankali na shine musamman na yadda magidanta suke kiran matan su ba sa ɗagawa a yayin wani uzuri mai muhimmanci. To gaskiya ba ma jin daɗi, mukan ji ba daɗi sosai, abin yana mana ciwo. Da fatan yan uwana mata za a gyara domin a gudu tare a tsira tare. Na gode, Awal Mai Sha'i, jihar Kaduna.
Ina wa Rahama Rediyo fatan alkhairi. Sakon da ya ja hankali na shine idan mazajen mu sun kira mu a waya ba ma ɗauka, to wata muna cikin aiki, a yi mana uzuri. Allah Ubangiji ya ɗaukaka Rahama Rediyo. Daga Maman Iman Kureken sa.
Sunana Umar Mai Talasare, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Ina sauraron gidan rediyon Rahama a koda wane lokaci, da fatan Allah ya kare gidan da ma'aikatan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mai magana Sharu Ibrahim daga Kantin Kwari Market. Na rahoton kwakan mata da suke ajiye waya mazaje tun ga tana sana abin nan. Wallahi da gangan suke yi. Kai faɗan, kai faɗan, kai faɗan. Su dinga ɗora ta a sama. Ba za su ɗora bai su bi ta a ƙasa. In suka ɗora a sama duk wanda ya bugu da za su ji. Amma sai su bar yara su ta wasa da ita su sa ta a sala. Abu mai muhimmanci ta su sai ka zo ka rasa. Wallahi ko ni haka ta taɓa faruwa gare ni. Sai matan maƙocina na buga na ce da Allah ta je ta gaya wa masu batuna ta ɗau waya.
Sannan ta ɗau waya. To Allah shirye su, Allah ya sa su gane su dinga kula da wayoyinsu. Madalla, an jima.
Mai magana Alkasim Abubakar daga Tsamiya Babba Garawa. Ina gidan rediyon Rahama fatan alkhairi. Masu ba da taimako, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka muku da gidan aljanna. Muna da daɗin shirye-shiryen ku.
Gaskiya ni rahoton da ya ɗauki hankali na, rahoton motar nan trailer ta flyover da ta yi accident. Allah Ubangiji ya ji ƙan musulmai, Allah ya gafarta mu. Sako daga Maman Nasir Tsamiya Babba. Gode.
Lambar turo saƙon murya ita ce 07011831573. Muna godiya.
Hauwa Umar Hausa masallacin Murtala, ni ce mahaifiyar Malam Ma'az. Saboda haka ina jin daɗin shirye-shiryen na kwana a karkaɗa kunnuwa saboda faɗakarwa nan da kuke da nishaɗarwa. Ina jin daɗin shirye-shiryen, za ka ji abu mai kyau, za ka ji abu mara kyau. Ina jin daɗin shirye-shiryen na naku. To shi yasa ina yawan sauraron wannan shirin na kwana a karkaɗa kunnuwa, wallahi ina jin daɗi. To Allah ya taimake ku.
To an gaishe da Aminu Ahmad Lash. Mai sauraro, yanzu kuma bari mu ɗora da rahoton nan na al'adar auren Shuwa Arab, sarakan ƙamshi da iya girki. Ga dai Shamsu Muhammad Kwandila da ci gaban rahoton.
A ci gaba da kawo muku tattaunawarmu da Malam Jibril Umar, ɗan asalin jihar Borno kuma ƙabilar Shuwa Arab. A shirinmu da ya gabata, mun tsaya inda Malam Jibril yake yi mana bayani akan abincinsu mai suna miskeru, wanda a cewarsa idan har ka je auren nasu baka ci miskeru ba, kamar ma baka je bikin ba. Ga ci gaban tattaunawarmu da shi.
Bayan an dawo daga gaisuwan mama ango, to za a cire amarya a filin gidan. Za a kira ango shi ma da abokanansa, amarya ita ma da ƙawayenta, sai a kawo tukunya, za a sa gari kamar yadda ake tuka tuwo. Za a kawo muciya ko shi za a kawo, sai a ce to ango da amarya kowa ya riƙe, sai a tuya. Wanda ya bari da farko shi zai ci gaba da girki. Haka al'adan take. To nan ana tafawa, ana dariya, ana raye-raye, ana sa dukhan dai, ka san ba a rabuwa da. To haka sai kaga kowa yana ƙoƙarin, a ango ne ya bari, a amarya ce ta bari.
A ɓangaren zamantakewar ku ta yau da kullum fa, ga Malam Jibril Umar.
Ɓangaren zamantakewa dai za mu yi maganan ɓangaren maza, don saboda ita mace daman tana gidanta kawai, shine ofis ɗinta, shine komanta. Ana samun ɗaiɗaiku wanda suke zuwa aiki, amma gaskiya yawanci gidanta take. Gaskiya a al'adar mu ta Shuwa Arab, kamar misali idan mutum ya yi kwanaki haka kaɗan, yana iya gayyatan 'yan uwansa ko da abokan arziki su zo gidansa a yi girki tar, a yi taɗi, a yi fira, a yi raha, a yi yanka inda hali. Wannan ana yi, ana gayyatar 'yan uwa da abokan arziki domin su dawo daga lokaci zuwa lokaci. Eh, ana yin wannan kuma ba lallai sai ranar bikin sallah ko.
Ko da wane kalar kasuwanci ƙabilar Shuwa Arab suka fi shahara?
Eh, mun fi shahara a kasuwanci irin na dabbobi kamar sai da shana da sauransu. Don mutanenmu sun fi shahara suna siyan dabbobi daga arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas, suna kaiwa kudu. An fi shahara da wannan ɓangaren.
A batun karatun boko fa da kuma ɓangaren karatun addini?
Kuma mun fi shahara a karatun addini. Eh, ana samun mahaddatan Alkur'ani mai girma a cikin al'ummar mu ta Shuwa Arab, kuma ana samun 'yan boko, ana samun ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa shahararru da dai sauransu.
Har yanzu dai tattaunawar tamu bata ƙare ba, sai ku biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba don jin ci gaban tattaunawar mu tare da Malam Jibril Umar, ɗan asalin ƙabilar Shuwa Arab. Shamsu Muhammad Kundila, ku karkaɗa kunnuwanku.
To Shamsu, yau sai dai mu ce, Allah dai ya haɗa mu da mata na gari a kowace irin ƙabila suke. A nan kuma muna nan ɗauke da rahoton nan akan harshen Laka ko mu ce harshen Lau. Shin kowane mutanen gari ne ke amfani da wannan harshe? To bari mu yi tsam, mu ji ci gaban rahoton daga bakin Kabiru Abubakar Sheshe.
A ci gaba da kawo bayanai akan harsunan Najeriya, cikin shirinmu da ya gabata an ji mu da bayani akan harshen Kek ko kuma Mbuka da aka ji sassan jihohi da ƙananan hukumomi da aka fi samun masu amfani da wannan harshe a Najeriya. Yau kuma za mu tashi ne akan harshen Laka ko kuma Lau. Harshen Laka shi mana ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500, muna ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Domin jin yadda wannan harshe na Laka yake, ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria.
Laka Harshe ne da wasu kan kiransa lau, wasu kuma lau haɓe. Wasu su ce lau, wasu su ce lau haɓe. Ba shi da sunaye masu yawa na zaɓi illa dai lakaɗin ko lau ko lau haɓe. Wannan harshe harshe ne na cikin jihar Taraba a ƙaramar hukumar Karim Lamido a garin Lau da kuma Yola. Masu magana da wannan harshe ana samun su a wani gari da ake kiransa Lau da kuma Yola. Duka-duka masu magana da wannan harshe a cikin 1954 su 460. Sun gurgusa sun kai mutum 500 a cikin 1973. Don haka iya cewa wannan harshe ne ƙaramin harshe ne, don haka ku ba shi da hanyar rubutu, ba shi da hanyar karatu, ba a amfani da shi a rediyo da talabijin, balantana a jarida da take buƙatar hanyar rubutu.
Ko da akwai wani ƙiyasi na adadin masu amfani da wannan harshe kuma hanyar rubutu da wannan harshe yake da shi?
Shi ma wannan harshe ba shi da hanyar rubutu, don haka ba a rubutu da karatu a cikinsa, kuma ba a koyar da shi a kowace makaranta tun daga matakin firamare har zuwa jami'a.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
To Sheshe, da fatan za ka daure ka fara koya wa mai sauraro irin waɗannan harsuna tunda ba a buƙatar mutuwar harshen. Mai sauraro, zauna ka tankwashe ƙafafuwanka, kai tsam ka ji tukwicinka a yau. A ganawar da muka yi da wasu daga cikin al'umma, shin kowane abu ne idan ka tuna yake baka dariya ko haushi ko mamaki ya kama ka, ko wani lokacin kunya ta lulluɓe ka, ko da abin ba a kanka ya taɓa faruwa ba?
Aisha Sulaiman Umar. Abin da yake tsaya min a rai shine kamar lokacin da 'yan uwana mata mun taso tare gaba ɗaya a gida aka tashi aka ɗauke su, shine abin ina tsaya min yanzu ina kewarsu sosai kuma ina musu fatan alkhairi a
Aka ɗauke su kamar yawa wani gun aka kai su?
A aka musu aure, shine abin yake tsaya min ina kewansu, gashi sun yi nisa da ni sosai.
Kun shaƙu sosai kenan da su.
Eh, gaskiya mun shaƙu, musamman ma ƙanwata.
Sunana Maryam Abdullahi. Eh, gaskiya abin da zan faɗa shine abin da kamar yake bani mamaki ko wani sa'in nake jin ba daɗi shine tun daga Yola na zo har Kano karatu na rabu da iyayena. A koda yaushe in na tuna bana jin daɗi sakamakon rabuwar da na yi da su ba tare da na shirya ba.
Kamar wannan abin yana damun ki kenan.
Yana damuna sosai.
Kike ji a ranki in kika tuno da iyayen naki?
Gaskiya bana jin daɗi.
Akwai wata shakuwa da kika yi da can garin Yola ne fiye da nan Kano?
Eh, akwai, saboda kaga duk abokanayen zaman tare haka ga iyaye, mostly a ce iyayenka, ai ka san ba shakuwar ta kai kamar ta ɗa da mahaifiya. Gaskiya shine in na tuna bana jin daɗi sosai.
Tabbas rigar mutum ita ce suturarsa, kuma kowane mutum da haɓarsa yake iya tagumi. Yanzu kuma sai masu buƙatar taimako, da fatan za ku taimaka musu ya bayan Allah.
Murtala Muhammad, maganin na ne ya ƙare na ciwon zuciya, to kuma shi ne yanzu ba na iya kwanciya ma lokacin nan da nan ba na iya tafiya. Ina tafiya yanzu kawai lumfashi na zai ɗauke. Shi nake so a taimaka a saya magani.
Nawa ne kuɗin maganin?
15,200 da naira 50. Asibitin Nasarawa. Eh, wallahi ba ni da kuɗi. Ko 1,000 yanzu haka ba ni da ita. Dan a ƙarma na zo ne tun daga rawan ɗin gidan gwamna. Al'umma annabi a taimaka alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Zaharaddin Dahiru. So na kawo neman taimako ne na aikin idon babanmu mai suna Dahiru Sani daga asibitin Murtala. To sai kuɗin aikin ₦20,000, sai kuɗin magani ko ₦10,000.
Aiki za a yi masa?
Eh, aiki za a yi masa. Aikin yana ne. Ai na ido ba, eh, insha Allah. To al'umma da Allah taimaka mana ga wanda Allah ya ba iko. Mun je da wannan satin maka ce sai wani aikin idan ran Talata, to a sakamakon ba a sami damar ba ne muka ƙara komawa jiya sai ƙara mana sati ɗaya. Da Allah ga wanda Allah ya sa yana iko, da Allah taimaka mana.
Abin da yake tafe da ni, na zo nan gidan rediyon ne neman taimako wajen bayan Allah yan uwana. Dan Allah a taimaka min kan harkar registration ne na makaranta. Wallahi abun ya mana zafi, wallahi mun kasa. Kuɗin registration ɗin naira 78,000 takwas, Kano State Polytechnic.
Sunana Fatima Awal daga Panshekara. Buƙatar a taimaka min ne wajen biyan kuɗin makaranta registration da zan yi a Bayero University. Na bubbuga, na bubbuga dai ban samu ba. A taimaka min dan Allah, dan zuwa ranar Lahadi on 14 za a rufe. Nake buƙata dan Allah a taimaka min. 102,500. Eh, da wannan garin mita ɗina nan na ciro da za a biya kuɗin registration ɗin. Shine 102,500. Al'umma annaba a taimaka.
Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu.
A madadin wanda ya ɗaukan mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai abokan aiki Tukur S Tukur, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabira Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'u Karkasara, Rabi Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Husainu Usman da na shirya na gabatar nake cewa da ku bisalam.